أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Talata ne ko? 25 ga watan Ramadan shekara ta 1443, da kuma shine yanzu daidai da 26 ga watan 4 miladiya ta 2022. Majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma insha Allah ta'ala za mu fassara aya ta 31, wa 'allama Adama al-asma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسمائها فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah madaukin sarki ya ce wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Allah madaukin sarki ya karantar da Adamu sunaye gaba ɗaya. Thumma aradahum 'alal mala'ika. Sannan Allah madaukin sarki sai ya bijirar da wayannan abubuwan da ya karantar da Annabi Adamu sunayensu ga mala'iku. Faqala, sai Allah ya ce mala'iku, an bi'uni, ku faɗa min, bi asma'i ha'ula'i, sunayen waɗannan abubuwan da ga sunan a gabanku, in kuntum sadiqin, in har ku masu gaskiya ne. Anan Allah madaukin sarki bayan yayi magana akan farkon sinadarin farkon kissar halitta Annabi Adam alayhi salatu wassalam, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Mun tattauna ta tsakanin kusan kwana biyu. Allah madaukin sarki bayan da ya gama halittar Annabi Adam alayhi salatu wassalam sai ya karantar da Annabi Adam sunaye. Wa allama, anan Allah madaukin sarki yana gaya mana cewa abin da aka fara ba wa Annabi Adam a bayan halittarsa shine ilimi. Wa allama, an sanar da Annabi Adam, an karantar da Annabi Adam sunaye gaba ɗaya. Nan kullu anan kullul kulliya, babu wani suna wanda Allah madaukin sarki bai sanar da Annabi Adam ba, bai karantar da Annabi Adam ba. Da ya karantar da Annabi Adam sunayen abubuwan ɗaiɗaikun su, wannan sunanta bishiya da Hausa, da Larabci sunanta shajaratun, da Turanci sunanta tree, da yare kaza sunanta kaza. Abubuwan ɗaiɗaikun su haka Allah madaukin sarki ya sanar da Annabi Adam sunayen su, sunan wannan abin kaza ne da kowane yare. To da Allah sarki ya gama wannan, an sanar da Annabi Adam, thumma aradahum alal mala'ika. Allah madaukin sarki sai ya bijirar da su abubuwan ga mala'iku. Aka kawo abu kaza, aka kawo abu kaza, aka kawo abu kaza, aka kawo abu kaza. An gane ai, misali kace a kawo jaki, a kawo taiki, a kawo shanu, a kawo mutum, a kawo bishiya, a kawo kaza. Duk abubuwan aka bijirar da su a Annabi Adam, aka bijirar da su ga mala'iku dukkan su. Faqala, Allah madaukin sarki sai ya ce mala'iku, ganan waɗannan abubuwan na jera su a gaban ku, ina bijirar da su a gare ku, da haka anbi'uni bi asma'i haula'i, ku faɗa min sunayen waɗannan abubuwan da ga sunan suke gaban ku, in kuntum sadiqin. Allah ya ce in har ku kun kasance masu gaskiya ne kan abin da kuke faɗa na Annabi Adam alayhi salatu wassalam, ƴaƴan shi za su zubda jina ne, yasfiku dima, za su yi barna a ban ƙasa su zubda jina ne. To gaya mun sunayen waɗannan abubuwan. Anan Ibn Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, kamar da yake cikin Qisasul Qur'an na Sa Yusuf Abu Aziz, yake cewa Ahiya al-asma'u allati ta'arafu biha an-nas, shine sunayen da mutane suke yin amfani da su, sunayen da mutane suka san su a matsayin abubuwan amfani. Akwai sunaye da ɗan adam ya san su a matsayin abubuwan amfani, mutane kuma suke amfani da sunayen nan a matsayin su ne sunan da suke amfani da su kan wayannan abubuwan. Yanzu kaga mu muna amfani mu ce wannan bishiya ce, wannan mu ce gida ne, wannan mu ce mota ce. To sunayen da mutane suka sani a kowane yare, a kowane lugha, a kowane society suke amfani da shi wajen ambatan sunaye abubuwan da sunayensu, shi aka sani Annabi Adam. Kenan sai a ce da yaren Hausa sunayen abubuwan nan ga sunan, da yaren Fullanci sunayen abubuwan nan ga sunan, da yaren Kanuri sunayensu ga sunan, da Larabci sunayensu ga sunan, da Jamus sunayensu ga sunan, da Indiyanci ga sunan, da Chinanci ga sunan. Haka aka sanar da Annabi Adam sunayen gaba ɗaya, wanda mutane suke magana da su yau da gobe, za su rayu da su wajen maganganun su yau da gobe, shi aka sanar da Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Har ma Abdullahi dan Abbas yake ba da misali, ya ce kaman insan, kaman da Larabci sunan mutum akan ce mishi insan. An ce mutum insan ne li kathrati nisyani, dan adam mutum ne abu ne mai mutum ne mai yawan mantuwa. Yanzu kan yi abu da shi an jima kaɗan ya manta, ko gobe ya manta, ko jibi ya manta. To akan ce dan adam insan da Larabci. To hakan nan Allah ya ga Annabi Adam sunan wani, sunan mutum haka sunan shi insan da Larabci. Sannan hakan nan wa dabba, kamar a ce duka abin da yake tattaki a ban ƙasa, yake tafiya a ban ƙasa, akan ce masa dabba. To aka ce Annabi Adam duk abin da yana tattaki a kansa, da mutum da rago da saniya da kuma in dai tafiya yake a ban ƙasa, akan ce mishi dabba. Suna ne wannan, kaga suna gama gari. Amma ba a cewa abu insan sai in ya zamanto mutum ne ai. Dan ba za ka kalli shanu ka ce masa insan ba, ba za ka kalli tsuntsu ka ce mishi insan ba, ko mutum kawai ake gayawa. To irin wayannan ma an bambance Annabi Adam, suna abin da yake gama gari ma ya tara abubuwa da yawa a ƙarƙashin sa. Ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha, babu wata dabba da ke tattaki a ban ƙasa face arzikinta, abincinta na hannun Allah. To irin wayannan kalmomi da suke ɗauke da sunayen abu da yawa a ƙarƙashin su ma an san Annabi Adam. Sannan haka wa sahal, abu ya zama mai sauƙi, Allah ya san Annabi Adam abu ya zama mai sauƙi akan ce mishi sahal. Sannan akan ya ce wannan ruwa teku sai a ce mishi baharun, kamar su dutse a ce mishi jabalun, kamar su raƙumi a ce mishi jamalun. Duka Allah ya san Annabi Adam ɗaiɗaikun sunayensu da kowane yare. Sannan Abdullahi dan Abbas ya ce babu wani abu duk ƙanƙantarsa, kada kalle shi ƙanƙantarsa, in dai har ɗan Adam zai san shi, ɗan Adam zai gan shi, to Allah ya san Annabi Adam wannan abin da sunansa. Kiyashi ne, kurkutu kurkutu buɗe mun ƙofa in sha ruwa ne. A san kurkutu ai. Eh, kurkutu kurkutu buɗe mun ƙofa in sha ruwa, dan sai ka tattauna ƙasa sannan ma za ta fito ai. To wannan ma Allah ya san Annabi Adam gara ma haka da take ƙunshi a wani cikin ƙasa. Eh, dukka an gane ai. Da haka kowane abu da ka sani Allah masarki duk kankantarsa, kuma sannan duk girman abu Allah ya san Annabi Adam sunansa duk girmansa. Ba wani abu da zai zama yana da girma kaman sama, kaman ƙasa, kaman duwatsu, Allah ya san Annabi Adam sunayensa. Mujahid ibn Jabr yake cewa Allah madaukin sarki ya san Annabi Adam sunayen dabbobi ma, asma'ud dawab, sunayen dabbobi. Kaga a dabbobi muna da dabbobi dangogi daban-daban. Akwai dabbobi da muke da su na gida wanda suke rayuwa da mutane, akwai dabbobi da muke rayuwa da su wanda suke zama a daji, ba sa rayuwa da mutane. Kamar zaka samu akwai shanun gida, akwai shanun jeji. An gane ai. Akwai beran gida, akwai beran jeji. Akwai dabbobi da suke rayuwa tare da mutane kamar kuliyoyi da karnuka. Akwai dabbobi da ba sa rayuwa da mutane, suna rayuwa a daji. Yace sunayen dabbobi ma gaba ɗaya Allah sai ya sanar Adam. Kuma da bambance-bambancen girman su da kankantar su, ko da suna aji guda, in dai sunan su ya bambanta, Allah yana sanar Annabi Adam. Duk kankanta abu, kamar misali abin da suka kamanceceniya, kamar ka iya cewa muna da hatsi, muna da maiwa ko? Eh, an san maiwa ai. Akwai hatsi, akwai maiwa misali. Akwai shinkafa gajeriya, akwai doguwa, akwai alkama, akwai sha'iri, suna kamanceceniya da juna. Da haka wayannan abubuwan ma Allah sarki sai da Annabi Adam sunayen su gaba ɗaya, cewa wannan kaga sun yi kama, kawai ɗaya ya fi ɗaya girma ne, wannan sunanta kaza, wannan kuma sunanta kaza. Sannan haka ya ce sunayen tsuntsaye, inji Mujahid, ya ce duk tsuntsun da ka gan shi yana yawo a sama, Allah ya sa Annabi Adam sunan shi. Muna da tsuntsaye ga sunan classes daban-daban, dangi daban-daban. Za ga wani tsuntsun kanari, wani ciccaka ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Kowane tsuntsu da ka sani in ka gan shi a sama, za ka na ganin ga barbela, ga kurciya, ga hasbiya, ga tattabara. Ka gane ai, duk wayannan tsuntsayen da kake ganin su a saman, ji Mujahid ya ce Allah ya sani Annabi Adam sunayen su kowane a ɗaiɗaikun su Allah ya ga Annabi Adam.
Yace kai wa kullu shay. Mujahid ya ce kai ba ma tsuntsaye ba, duk wani abin da ka san yana rayuwa a cikin duniyan nan in dai akwai shi, Annabi Adam ya san sunan shi. Wannan kuma shine magana da Sa'id ibn Jubairin da kuma Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Sannan Salisu Abu Aziz ya ce wayannan maganganu da muka faɗa na cewa Allah ya san Annabi Adam sunayen abubuwa girman manyan su da ƙananan su da sunan dabbobi, ya ce shine kauli mafi inganci wajen cikin zantukan malamai. Akwai da kuma maganar da Mujahid yayi na cewa babu wani abu da yake cikin duniyan nan face Allah madaukin sarki ya sanar da Annabi Adam sunansa. Misali yanzu da zai Annabi Adam ya taso yana ganin ka kai zai kira sunanka. Eh, yana ganin ka kai zai kira sunanka. Babu wani abu face Annabi Adam an sani da shi sunansa, ƴaƴansa gaba ɗaya an sani da sunayensu. Salisu Abu Aziz ya ce wani ce wannan magana wahiyar sawab, ya zama babu wani suna da Annabi Adam bai sani ba in dai abu yana ban ƙasa. To ya ce wannan shine maganar jumhurin malamai. Dan kaga Allah cewa allama Adamal asma'a, alif da lam listighraqil jinsi tana nufin dukkan sunaye Allah ya san Annabi Adam. Kaga wannan kadai alif da lam dake wannan wajen ta nuna kenan dukkan wani suna Annabi Adam ya sani. Bayan nan sai aka ƙara tawkidinta da kullaha. Bayan an ce dukkan sunaye kuma sai aka ce gaba ɗayan su. To wani suna zaka ce zaka cire a nan? Ai babu ai. In aka bar da alif da lam na farkon nan na al-asma ma ya wadatar. Amma dan Allah ya kanna maka cewa a fa sunayen ma gaba ɗaya har ma da komai da komai sai aka ce maka kullaha fa. Kar malamin lugha wata ran a duniya yanzu yana cewa to ai istigraqil jinsin akwai abubuwa da ake cewa istisna'at kaza kaza, ala sai Allah ya ce a kullaha, dukkan su duka. Me zai tabbatar maka wannan? Da shay. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 2736, yana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 2677. Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Ibn Majah da Ibn Hibban da Al-Hakim bin Sabura da Al-Mustadrak. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa Allah madaukin sarki lokacin da za a tara mutane a filin kiyama, ranar da za a yi taro mafi girma, babban assembly. Duk wani taro da kake gani a duniya malam ba taro ake ba. Yanzu kana gani idan ka aka hasko maka aikin hajji zaka ga mutane miliyan 7 a waje ɗaya ko miliyan 6 sun taru, kana cewa kai an taru ko? Ba a yi taro ba sai ranar kiyama. Idan aka taru za a tsaya a farfajiyar filin kiyama. Ana tsaye, Allah ba zai ce wa mutane komai ba. Manzo Allah ya ce Ubangiji a ranar zai yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Mutane za su yi shekara 40 suna tsaye. Allah ba zai kula kowa ba. Ubangiji ba zai ma fito a daga inda ya sa shamaki tsakaninsa da bayi ballantana ya gansu, mutane su yi tsammanin za a fara hisabi. Idan aka yi shekara 40 ɗin nan mutane za su jikkata, za su jigata, za su wahala. A wata riwaya manzo Allah yake cewa inda zaka sa gurbin tafin kafarka guda ɗaya mutane kusan 10 ne a wajen. To ai matsuwa za a yi, ka mutanen mana, kuma a Sham za a yi taron. Filin da yake Sham ya zai ɗauki mutanen duniya duka, daga Annabi Adam har mutumin ƙarshe. To ko yanzu mutanen duniya aka ce biliyan kusan nawa, biliyan kusan 3 da wani abu, biliyan 7. To aka ce a tare a farfajiyar filin Sham, ai ka san za a matsu. Iya wannan wanda suke na? Eh fa, kuma gashi ma za a canza ma ƙasan ma, za a canza saman ma, ba wannan bace ba ma. Da haka manzo Allah ya ce idan aka taru mutane suka wahala, gumin wani manzo Allah ya ce iya ƙaurinsa, wani annabi ya ce iya gwiwarsa, wani guminsa iya kwankwaso, wani guminsa har wuyansa. Manzo Allah ya ce wani ma gumi ya shanye shi gaba ɗaya. Kuma wani yin Allah ta da zaka gane an fita a duniya, idan ni gumina ya shanye ni, malam Inuwa guminsa yana gwiwa, gumina ba zai shafe shi ba. Kuma gashi a jikina ɗam, amma ba abin da ya haɗa shi da ni. Eh, kowa kullum rimi ma kasaba rahin kawai. Kowa iya abin da ya shafe shi ne a jikinsa. Kai mutane za su ce kai mu je mu samu Annabi Adam mu roƙe shi, tunda shine farkon halittar Allah. Ya je ya samu Allah ya roƙan mana Allah, mu a yi hisabi kawai, kowa ya san matsayinsa. Mutane za su na ganin wannan tsayuwar kaman bala'inta ya fi bala'in jahannama. Za su ce gwanda ma ko a yi hisabi ko wutar ce ma a je a shiga da wannan masifar. Eh, za su na ganin gwanda a je a shiga. Annabi za a zo a samu Annabi Adam sai su ce Annabi Adam muna roƙonka ka je ka roƙan mana alfarma a wajen Ubangijinmu. Da haka a yi hisabi kowa ya san matsayinsa. Za su gwada Annabi Adam su ce kai ne Abul Bashar, kai ne baban dukkan halittu. Wannan ita ce kuni Annabi Adam alaihi salatu Abul Bashar kuniyarsa. Amma an samu da ƙarshen Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' da Ahkamil Qur'an ya kawo magana daga wajen malaman tafsiri cewa wannan kunyarsa a duniya Abul Bashar. Wannan gashi manzo Allah ya faɗa hadisi cikin Sahihain, Abul Bashar, baban mutane. An gane?
Amma a gidan aljanna ya ce daga wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce kunyar Annabi Adam a gidan aljanna shine Abu Muhammad. Al-Qurtubi ya kawo wannan magana a cikin Al-Jami' al-Ahkamil Qur'an. Da haka za a ce kai ne Abul Bashar. Da haka muna roƙonka, Allah madaukin sarki ya halicce ka da hannayensa, sannan kuma ya sa mala'iku sun maka sujjada, ya karantar da kai. Sai manzo Allah ya ce wa allamaka asma'a kulli shay. Wannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce wa allamaka, mutane sai mu ce Allah ya sanar da kai, Allah ya karantar da kai asma'a kulli shay, sunayen dukkan komai daga bakin manzon Allah. Kaga kina maka kenan babu wani suna da Annabi Adam kenan bai san shi ba. Annabi Adam zai ce a'a, ni ma a yau gaskiya ina jin kunya in je gaban Allah har in je ina roƙon wa kaina da ƴaƴana alfarma, saboda an hana ni cin itaciya a gidan aljanna. Allah ya ce kar in ci, na ji na ci. Da haka ni ma na taɓa saɓa wa Allah. Da haka ina jin kunya yanzu, ni ma ina da ɗan matsala ta dama, ina jin kunya in je roƙi, in je in ce zan wa Allah magana akan wani abu. Amma sai dai ga can ɗana Nuhu, ku tafi wajen shi, shine farkon manzo da Allah ya turo shi ga duniya, ku je ku same shi ya je roƙi Allah. Shikenan sai mu ɗunguma gaba ɗaya kuma Allah ya sa mu cikin wannan tafiye-tafiyen ma, Allah ya sa muna cikin ƙarƙashin inuwan nan. Duk wannan tafiye-tafiyen sai dai mu gana yi, Allah ya sa. Sai a je a samu Nuhu, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai a ce masa ya Nuhu, ka roƙan mana Allah ai hisabi, kowa ya san matsayinsa, dan aljanna ta fara, dan wuta ya tafi wuta. Annabi Nuhu sai ya ce to gaskiya ni ma ina da wani abu tsakanin Allah da ina jin kunyarsa. Ɗana da ya halaka a cikin ruwa, nawa Allah madaukin sarki magana akan ɗana, Allah ya ce mun kada ka tambaye ni akan abin da baka da ilimi. Inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta arhamur rahimin. Allah ya ce inna ahkamul hakimin. Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Wannan shine mahallin shahid. Kada ka tambaye ni, inji Allah, kar ka sake tambaya na abin da baka da ilimi akai. A take tubai koma ga Allah ya ce to wannan tambayar da na yi na abin da bayan da ilimi, ina ganin ɗana kamar yana tare da ni, ashe baya tare da ni. Yace to ina jin kunya in je gaban Allah in roƙe shi alfarmar ayi hisabi bayan ni ma ga matsalata. Amma sai dai abin mai sauƙi ne, ku tafi wajen Annabi Ibrahim. Shi Khalilullah ne, badaɗayin Allah ne, kuma shine baban annabawa duka. Shikenan mutane su ɗunguma, sai kuma a juya sai wajen Annabi Ibrahim. A je a same shi a ce ya Ibrahim, ga matsalar mutane. Sai ce gaskiya ni ina jin kunyar Allah, ba zan iya zuwa in Allah madaukin sarki magana akan ayi baya ba, saboda akwai matsalar da ni ma na yi ta, na yi wasu ƙarairayi guda uku akan matata lokacin da muka je wajen sarkin Masar, cewa ki ce ki yar uwata ce. An gane da wannan wanda hadisi dogo na cikin Sahih Bukhari. Amma sai dai matsalar mai sauƙi ce. Sai ce ku tafi ga can Annabi Musa. Annabi Musa Allah madaukin sarki ya turo shi da manzanci, kuma sannan Allah madaukin sarki ya bashi at-Taura, Bible, tsohon alƙawari. Da ku je wajen shi je roƙan muku Allah. Annabi Musa zai ce a'a, ni ban cancanci wannan matsayin ba, sai dai amma wanda nake ganin zai, saboda ni ma yana da wata matsala ta. Annabi Musa zai ce ni ma akwai matsala tsakanin Allah da ba zan iya zuwa in masa magana ba. Akwai wani Baƙibɗi dan kabilar su Fir'auna da ya kwada masa mari, fa wakazahu Musa fa qada alaihi. Annabi Musa mari kawai ya masa faffa, kawai ya flat ya mutu. Eh, shi yasa manzo Allah ya ce annaba ana ba su ƙarfin mutum 80 ne ai. Eh, ƙarfin mutum 80, mayin shi kawai ya fi mutum ya faɗi ya mutu. To da haka ni ma ina da case tsakanin Allah yanzu, ko na ba sai ya za a ƙare da wannan maganar case ɗin mutumin da ya mutu ba. Da haka ni ma ina da matsala ta, ina jin kunyar Allah in ji yanda wannan matsalar. Amma ga can Isa, ku je ku same shi. Shi Allah madaukin sarki ya halice shi ba da uba ba, sannan ya sa masa wani ruhi daga gare shi, sannan ya bashi littafin Injila, Bible, sabon alƙawari. Annabi Isa ana zuwa zai ce ku tsaya, duk barin hutar da ku da wannan yawace yawacen, ni na san wajen wanda idan kuka je ku matsalar ku za ta ƙare. Ai ba sai an gaya ba. Eh mana, an ana sallah ba a magana. Eh, kowa ya san da ruwa aka yi shayi yayi. Eh, sai ce ku tafi wajen Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kuka je wajen shi, shi zai katse duk wannan yawace yawacen. Za a zo a samu manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Manzo Allah ana zuwa ce mu ce ya Rasulullah, ga bukatan mu. Manzo Allah sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ni na cancanta, ni na dace, gurbi na ne.
Manzo Allah sai tashi. Shine ba'athu maqaman mahmudan. Allah ka tada manzo Allah a wani gurbi wanda kowa zai yabe shi. Manzo Allah yana tashi kawai mutane kowa zai tsaya, ya san yanzu matsalar ta ƙare. Annabi ya ce sai in zo in kwankwasa ƙofar aljanna. Mala'iku za su ce waye? Sai in ce Muhammad ne. Mala'ikun sai su ce dama Ubangiji ya ce kar mu buɗe wa kowa sai kai. Dan Allah ya fushin da bai taɓa yi ba. Manzo Allah ya ce sai a buɗe mun ƙofar aljanna sai in shiga. Manzo Allah ya ce fa aji rabbi, sai in tarar da Ubangiji na ghadiba ghadban, zai yi wani fushi da bai taɓa yin fushi irinsa ba. Ya ce fa aqa'u sajidan, sai in faɗa a gaban Allah in yi sujjada. Ya ce zan faɗi in yi sujjadan nan ba zan tashi ba. Allah ba zai mun magana ba. Za a ɗau tsawon lokaci ina gurfane. Ya ce can Ubangiji sai ya jefa mun wani yabo a zuciyata. Ni ma manzo Allah ya ce a yanzu ni ma ban san yabon ba. Wannan gwada Allah da kan ba mashin ba, ni ma yanzu da nake magana manzo Allah ya ce ni ma yanzu ban san shi ba. Kawai a lokacin zan an jefa min shi a cikin raina. Sai in gwada Allah, in gwada Allah, in yabi Allah, in kamba mashi, in girmama shi. Allah sai ce kum ya Muhammad, tashi ya Muhammad, sal tu'ta, duk abin da kake so ka roƙa yanzu a baka. Washfa'atu shaffa, ka nemi alfarma za a maka. Manzo Allah sai tashi ce ya Allah, bayi ne suka tsaya suka yi cincirindo suna so a yi sabi kowa ya san matsayinsa. Allah madaukin sarki sai ce babu komai. Daga nan Allah sai ce aje mizani, shine wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyama. Kawai sai a kawo mizani a aji. Idan aka kawo mizani, Allah sai ya ce ya Muhammad tashi a cikin al'ummarka ka je ka shaci wani adadi ka saka su aljanna. Manzo Allah ya ce zan fita sai in je in keta cikin mutane, kawai zo cikin al'ummata in keta, sai in ce daga nan zuwa nan, annabi sai ya tsaga ya ce ku je ku shiga aljanna. Allah ya sa a ɗiban fari ina ciki. Oh to. Oh kuna so? To Allah ya sa ɗiban fari din muna ciki. Wallahi alazim ya sa tawaga farko da za a ɗiban na ce ɗan nan ku shiga, Allah ya sa muna ciki ya Allah. Eh wannan addu'a ta muna fatan Allah ya karɓa. Qur'anin shi muke karanta ga azumi a bakin mu. Allah ya sa Allah ya karɓa. Manzo Allah ya ce sai ya saka tawaga farko. In ya saka sai ya ce sai in ƙara dawowa wajen Allah. Sai in sake wannan yabon, in yabo, in yabo. A ce ya Muhammad tashi ka roƙa a baka, ka nemi alfarma a maka, ka je ka ɗebo tawaga ka sa su aljanna. Manzo Allah ya ce zan je in sake ɗiban wasu in zuba su. Manzo Allah ya ce haka zan yi sawo huɗu. A wannan riwayar manzo Allah ya ce duk mutumin da ka san al'umma ta ce, manzo Allah ya ce kaf zan saka su aljanna. Zai zama har wanda suke wuta zan je in ciro su saka su aljanna. Manzo Allah ya ce Allah zai ce maka koma ya Muhammad, ka duba ka gani idan akwai wanda ya rage ci al'umma ka ɗauko shi daga wuta ka sa shi aljanna. Manzo Allah ya ce zan je in duba cikin wuta, in duba, in duba, in duba, in duba. Ya ce zan ga babu wanda ya rage sai wanda Qur'ani ya tabbatar da shi dan wuta ne, su ne arna. To malamai suka ce ya za mu mu haɗa wannan riwayar da riwayar yin hisabi? Sai malamai suka ce a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi al'umma zai kai su aljanna, a lokacin manzon Allah ya tafi, a lokacin ana kan yin hisabin wasu. A lokacin aka yi hisabi wasu suka shiga wutan nan, manzon Allah yana kai wasu. Da haka annabi ya yi wasu sawanni kafin ya dawo an gama sa wasu a wuta, wasu kuma a wuta manzon Allah zai je ciro su ya kai su aljanna. Ka duba manzo Allah shi duk yana nuna hidiman mu, mu lokacin mun shekara nawa a gidan aljanna, ko lokacin an yi kwana nawa a gidan aljanna, ko an yi sa'a nawa a gidan aljanna. Shi yasa Allah yake cewa bil mu'mini raufun rahim. Manzo Allah yadda yake son ka yafin da kake son kanka. Shi yasa Ibn Hajar ya ce ko ba za ka iya son manzon Allah sama da yadda kake son kanka ba, ka biya manzon Allah bashin san da ya maka mana. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ka sama da kake son kanka. In dai zaka biya manzon Allah bashin da ya maka shine sai ka so shi sama da kake son kanka ma. Yace kowane annabi an bashi addu'a sa mai tsada yayi ta a duniya. Aka ce kaifa? Yace ni tawa addu'ar da Allah madaukin sarki ya ba wa kowane annabi automatic addu'a ce Allah ya karɓa. Manzo Allah ya ce na tare ta ne ga masu manya-manyan laifuffuka cikin al'umma ta ranar kiyama. Sai an tara wasu bayin Allah criminals, gumaguman mutane marasa kirki, duk wuta za su tafi. Manzo Allah ya ce sai yanzu roƙi an ce ya Allah, in gwada Allah, in gwada Allah, in ce Allah ka gan su nan, wayannan ga sunan dai marasa kirki ne, su wannan masu yin kaza ne, wayannan masu yin kaza ne, manya-manyan laifuffuka. Sai Allah ya ce to dama na maka alƙawarin akwai addu'ar kowane annabi da idan na masa wannan, idan na bashi wani addu'a yana roƙo zan ansa masa. Kai ta ka ce ayo za ta maka aiki? Manzo Allah ce ƙwarai ya Allah, ya Allah yau nake so ta yi aiki. Manzo Allah sai Allah ya ce masa to shikenan wayannan na yafe musu, su ma kwashi su tafi aljanna. La ilaha illallah. Shi.
Yasa kake gani duk mutumin da baya son manzon Allah a rayuwar shi yayi asara. In dai mutum musulmi ne bai son manzon Allah, malam yayi asara. Ba za ka yi kwatanta asararsa ba sai an je lahira ka ga irin asarar da dan duk wata asara rashin son manzon Allah ta wuce nan. Wallahi alazim. Allah ne shaida. Allah ne shaida san da muke masa wallahi sai an je kiyama kawai Allah zai tabbatar. Allah zai ƙara tabbatar wa wasu. Amma wallahi alazim malam san da muke wa manzon Allah, Allah ne kawai ya san adadin sa. Muna san shi saboda ko ba komai ka biya shi bashin sa. Eh fa. Sannan Allah madaukin sarki a nan ya nuna wa mala'ikunsa cewa a cikin bayinsa akwai bawan da zaka iya rena shi, amma kuma Ubangiji ya bashi wata yalwa ta sani sama da yadda kai kake kallon sa. Mala'iku kaga sun ce wa Allah ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku, sai suka rena halitta annabi Adam. To Allah kuma da ya tashi sai yana musu a'a, halittar ba a gangan jiki da girma bace. Ita baiwa da Allah yake bayarwa ta ilimi ba ta da alaka da girman jiki, tana da alaka da wa Allah ya ga dama ya zaba ya bashi ne kawai. Ka gane ai, idan za a yi maganar girman jiki da annabi Adam da mala'iku, ai ba za ma ka fara kwatantawa ba ai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'ika Jibril a tsakanin sama da ƙasa. Manzon Allah ya ce yana da fiffike 600 da ɗoriya. Manzon Allah ya ce a 600 da ɗoriyan nan ɗan ƙanƙanin fiffiken da shine ƙarami a jiki, annabi ya ce na ga ya tokare tsakanin sama da ƙasa da shi. Ba zai iya buɗe sauran ba. Manzo Allah da ya ganshe ce lalle Jibril kana da girma. Manzo Jibril ya ce haka ma fa ni a cikin mala'iku ƙarami ne. Israfil ya fi ni girma. Eh akwai manya ai. Eh ni a cikin su ba babba ba ne can can can. Akwai manya sosai sosai. Kaga kenan mala'ika idan ya ga girman sa da ilimin da Allah ya bashi, ai zai rena ilimin da za a ba wa irin kai irin namun nan ai. Eh to amma Allah ya sai nuna musu cewa ita baiwa da Allah masarki yake wa bayinsa ba ta da alaka da girman jiki. Wani kyauta ne, wata baiwa ce Ubangiji yake sa wa bawansa. Arabe yake cewa Allah madaukin sarki daga cikin ilimi da ya ba annabi Adam shine a gaban mala'iku aka halicce shi, amma na daga cikin wa'allama Adam al-asma'a kullaha, ana bijirar da mala'iku a gabansa. Mala'iku dai sun san annabi Adam bai san su ba. An gama halittar su yanzu yanzu kawai aka bijiro da su. Kawai mala'ikan ne ya zo cewa sai ce wannan Jibril ne, wannan Mika'il ne, wannan Israfil ne, wannan malakul maut ne, wannan mala'ikan kaza ne. Mala'iku sai bai daure musu kai to a'a yanzu yanzu aka gama halittar sa, a ina ya samu wannan ilimin? Wa allama Adam al-asma'a kullaha ne. Ai kaga dole mala'iku ma bai ba su mamaki ai. Ibn Zaid ɗaya daga cikin magabata yake cewa na daga cikin sunayen Allah ya sa annabi Adam shine asma'u zuriyatahu. In dai kai dan Adam sunanka, kai dan Adam sunanka, to Allah ya sanar da annabi Adam sunanka. In dai kai dan shi ne ba, ai kaga annan dai ba wanda zai ce shi ba dan Adam ba ne. To annabi Adam Allah ya sanar da shi sunanka. Sannan Al-Hasan al-Basri yake cewa me yasa Allah madaukin sarki ya bijirar da abubuwa a gaban annabi Adam? Aka bujiro da wannan, aka bujiro wannan, annabi Adam yake faɗan sunayensu. Me yasa Allah ya haka? Zaka tana to me hikimar Allah na kawai annabi Adam yana tsaye abubuwa suna ta wucewa yana faɗan sunayensu, mala'iku suna ji har da sunayen mala'iku, me hikima? Yace mala'iku lokacin da Allah zai halicci annabi Adam alayhi salatu wassalam suka ce ya Allah, Ubangijinmu zai halicci wata halitta ƴar ƙanƙanuwa wadda mu kuma mun san a girman mun nan mun fita ilimi. Su mala'iku su ya su suka yi wannan muhawarar, ba abin da yake buyan mu Allah, Allah ya riga ya ji. Allah madaukin sarki su yake so ya nuna musu baiwarsa a cikin halittarsa don su gane cewa duk ilimin da suke ganin suna da shi to ba ilimin komai suka sani ba. Kaga mala'iku suna ga suna ilimi ai. To sai Allah yake so ya nuna musu a cikin ilimin da suke ganin suke da shi ga wani ilimi nan na kusa wanda ya kamata a ce sun sani amma ba su sani ba, sai wani ne wanda zai zo sanar da su. A sannan Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' da Ahkamil Qur'an yake cewa ilimin da Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi Adam, allama Adam al-asma, wannan sunayen na dukkan abubuwa da Allah ya sanar da Annabi Adam, ta yaya Allah ya karanta da Annabi Adam? Ta yaya? Yace malamai suna da maganganu guda biyu nan. Wasu daga cikin malamai suka ce wahayi ilham ne.
Kawai Allah madaukin sarki ya kintsa wa Annabi Adam sunayen abubuwan ne gaba ɗaya a kwakwalwarsa, kawai ilhama Allah ya masa. An gane ai, kamar yadda Allah yana irin wannan wahayin, an gane, wa wahayna ila ummi Musa an ardihi wa ilham ne, an gane, wa waha rabbuka lan nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan min shay'in mimma ya'rushun, wahayi ilham ne. Kawai yanzu kai ma Allah yana maka irin wannan wahayin, yanzu nan kawai sai ka ji a ranka cewa kai ya kamata in tashin jiyoji kaza, kana zuwa sai ya zama zuwan ka wajen ashe alkhairi ne. Kawai sai ka ji a ranka Allah ya sa ma kai kaza mana, to da kai kaza mana, kawai sai kana sai ga ya zama albarka. To wannan wahayi ne Ubangiji yake na cusa maka abu a ranka. Wasu malamai suka ce irin wannan wahayin ne Allah ya cusa Annabi Adam. Wasu kuma suka ce a'a, Allah madaukin sarki ya karantar da Annabi Adam sunaye ne ta hanyar mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ne ya zo ya zauna da Annabi Adam ya karanta mushi sunaye ɗaya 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 ɗaya. To amma idan muka ɗauki wannan magana ta biyu, malamai suka ce to ai kuma ƙalubalen da mala'iku suka ƙalubalanci ɗan Adam da shi, in dai har mala'ika Jibril ne ya karantar da ɗan Adam, to haka kenan har yanzu kenan ɗan mala'ika yana da fifiko akan ɗan Adam, tunda mala'ika ne karantar da ɗan Adam ɗin. Ta yaya Allah zai ce zai ƙalubalance su cewa in kuntum sadiqin ɗin, anbi'uni bi asma'i haula, ku gaya mun sunayen abubuwa, in dai mala'ika Jibril ne ya karantar da Annabi Adam, kenan ai akwai mala'ikan da kine sani, kenan mala'ikan ne ya karantar da Adam ne, kenan mala'ikan ya fi ɗan Adam kenan har yanzu. Da haka yasa suka ce a wahayi ilham ne, wahayi ne na ilhama Allah mai sarki cusa ɗan Adam a cikin zuciyarsa. Sannan Al-Qurtubi yake cewa me yasa aina ka samu sunan Annabi Adam Adam din? Me asalin sunan? Me ma'anan Adam Adam? Yace an ce Adam Adam ne min adim, min adim, min adim al-ard. Abinda ake cewa adim shine wajhul ard. An hada dan Adam ne daga sashin sassan ƙasa. A saman ƙasa, wajhul ard, saman ƙasa aka zo aka ɗebi, mun yi maganar shiga jiya ko, yanda aka halicci Annabi Adam, an zo an ɗebi ƙasashe daban-daban ko, da farar ƙasa da jar ƙasa da baƙar ƙasa aka haɗa. To wannan sassan ƙasa da aka ɗiba shi aka ce wanda aka yi shi daga sassan saman ƙasa, shi ne Adam ɗin. Matarsa sunanta Hawwa'u. Hawwa'u, malamai suka ce an ce mata Hawwa'u ne saboda tana daga jikinta aka samo wasu ƴaƴa wadda suna rayuwa. Alhaya'u, Hawwa'u, an gane, rayuwa, ta haifo ƴaƴa masu rayuwa. Ai har yanzu ba a taɓa yin lokacin da tunda Allah ya halicci Annabi Adam da Hawwa'u, ba a taɓa yin lokacin da babu ɗan Adam a ban ƙasa ba. To kaga kenan ƴaƴanta kenan suna ta rayuwa, to sai aka ce ta Hawwa'u, ta haifo masu rayuwa. A sannan Qatada yake cewa Allah madaukin sarki ya karantar da Annabi Adam sunayen nan, wanda muka ce a magana da za ta farin jaye shine wahayi na ilham ne. Yace a nan Allah ya karanta da Annabi Adam sunaye ne a lokaci ɗaya. Ba wai zama yadda ka san gaban malami ka zauna yau a karantar da kai kaɗan, gobe a karantar da kai kaɗan, jibi a karantar da kai kaɗan har ka gama karatunka duka ba, ba haka ba ne. A dif'atan wahida, Allah madaukin sarki a lokaci ɗaya, a lokaci ɗaya kawai, sawa ɗaya, cusawa ɗaya, ya cusa Annabi Adam sunayen gaba ɗaya. Kaman ka ce a sakan ɗaya kawai aka cusa ma Annabi Adam sunaye duka a lokaci ɗaya kawai, sharp sharp. Kar ya baka mamaki, saboda wanda ya halicci ɗan Adam ne yayi haka din, yana da ikon haka. Wallahi malam, idan Allah ya so, a cikin ikon Allah da ƙudurar Allah, wallahi idan baka taɓa yin karatu ba, yanzu za ka yi tashi da hadda Qur'ani 60, idan Allah ya so zai maka. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah ai, babu. Sannan a Qatada yake cewa na daga cikin abin da Allah ya sanar da Annabi Adam, Allah ya gaya Annabi Adam sunayen abubuwa, kuma ya gaya masa ko ya gaya Annabi Adam kowane abu irin amfaninsa. Misali, sai a ce kaga wannan sunan shi fatanya, me ake da ita? Sai a ce wannan abun sunan shi sungumi, me ake da shi? Sai a ce wannan abun sunanta mota, me ake da ita? To ko Qatada ya ce duk wani abu da Allah ya sa Annabi Adam a abubuwan amfani, sai ce to wannan sunan shi kaza, kuma aikin sa da ƴaƴan kaza za su yi aikin kaza ne da shi. Wannan abun sunan shi kaza, wannan sunan ta waya, ƴaƴan kaza su na telephone ne da shi, za su na kira, eh za su na chatting, za su kowane abu sai da ga Annabi Adam sunan shi da amfanin sa ga ƴaƴansa. Ka'abul Ahbar yake cewa farkon wanda ya fara zance, ya fara magana yarurruka, farko wanda ya fara magana da yarurruka shine baban Annabi Adam. Maganan yare ba, are, lene, ijlis, stand, come, Annabi Adam ne fara magana da yarurruka duka. Allah sai ya ce to in kuntum sadiqin qala anbi'uni bi asma'i haula.
Allah ya kalubalanci mala'iku cewa ga musu sunayen abu in har kun kasance masu gaskiya. Me Allah yake nufi da in kuntum sadiqin, in dai ku masu gaskiya ne? Abin da ake nufi shine in ku masu gaskiya ne a magana ku ta ɗazu cewa a ban ƙasa zan sanya man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kuka ce zan sanya a ban ƙasa wanda zai yi barna, zai zubda jina ne ko? To shikenan. Kuna so ku gaya min cewa akwai wani abu da zai iya faruwa a hangen ku, kuna ganin zai faru ko? Ilimin ku kuna ga har ya kai ku hango wani abu da zai faru a tunanin ku, ba ni nace muku zai faru ba. To in dai har haka ilimin ku har ya kai ga can, to gaya musu sunayen wannan abu mana inda gaske kuke wancan abin zai faru. Kaga kenan ubangijin na musu kenan ko da ma muƙaddara, ko da ma za a zubda jinanan kamar yadda yanzu yake faruwa, ko da ma ce za su yi barna, to akwai wani abu na alkhairi da ƴaƴan annabi Adam za su wanzar a ban ƙasa wadda ku ba ku san da shi ba, amma ni na sani. A Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf juzi na farko shafin 123 yake cewa a wannan ayar akwai wani ilimi da yake lungu, anna fi man yastakhlifuhu Allah, Allah ya ga nuna mala'iku cewa wadda zai sanya shi ya zamanto khalifa a ban ƙasa yana da wata fa'ida mai girma, ita ce amfanarwa na ilimi. Allah zai sanya ɗan adam a ban ƙasa zai yi wani aiki babba, shine aiki na yaɗa ilimi, aiki na ilimi na karatu da karantarwa. Shi yasa za ka ce annabi Adam allama Adam al-asma'a kullaha. Annabi Adam ne ya gai sunan wayannan abubuwan mala'iku suka ji. Kaga yanzu ana annabi Adam ya karantar da mala'iku sunayen abubuwan da da ba su sani ba. To Zamakhshari ya ce wannan shine babban aikin ɗan Adam a ban ƙasa, shine yaɗa ilimi da kuma amfani da ilimi, wanda ilimi kuma shine tushen duk wani amfani na duniya da lahira. An gane? Shi yasa Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Kafin kai kalmar shahada Allah ya ce sai kai ilimi. To ilimi wannan yana maka kenan ilimin da Allah zai ba wa ɗan adam a ban ƙasa shine tushen dukkan wani alkhairi na duniya da kuma lahira. To su mala'iku ba su san wannan ilimin ba sai da annabi Adam Allah ya bashi ilimi ya karantar da su, suka gane cewa okay, ashe wannan bawan fa Allah zai bashi wani abu na ilimi wanda ilimin zai zamanto alkhairi ma duniya da lahira. Mu kuma ilimin mu a sama yake aiki, ba zai aiki a ƙasa ba. Yanzu da wannan tafsirin mala'ikan mutuwa ne zauna a nan yake innal hamdalillah. A to ai shi waye zai zauna mala'ikan mutuwa ya ce innal hamdalillah, kuma in ya fiye wa'azi yana kallon ka da yawa. Shi kai ya fiye kallo na fa yau ɗin nan. In ka tashi zaka tafi ce dawo ka zauna. Alfasi akwai matsala ba? To ka gani ba? Allah ka tsare mu. Imam al-Maraghi al-Misri a cikin tafsirinsa, Tafsir al-Maraghi, juzi na farko shafi 83, yake cewa a hikimar Allah madaukin sarki wajen karantar da Annabi Adam a tsakiyar mala'iku, ya ba wa Annabi Adam wani ilimi wadda su mala'ikun ba su da shi, shine ya nuna musu cewa wannan bawan da ya halitta ba za su mishi alfahari ba, ba za su na mishi wani girma ba da kambama ba, saboda tun a karan farko Allah ya ba shi wani sani wadda su bai ba su ba. Da haka kenan ya nuna musu cewa ɗan adam ya fi su daraja. Allah madaukin sarki yana tabbatar da wani abu da yake ɓoye ya fito fili a jikin wasu bayinsa, wasu bayinsa su gani don su gane darajar wannan bawan. Yanzu wani abu da mai yiwa Allah madaukin sarki ya bawa Malam Inuwa a cikin zuciyarsa kaɗai yake da wannan sanin. Idan da yanzu a nan zai bayyana mana shi, kowa a nan sai ya ke ganin shi wani ɗan ƙaramin mayan guru. Ce kai, kaga wani talent da ya nuna, kaga wani abu da ya nuna, kaga wani abu kaza da ka gane ai. Amma a lokacin da bai cire wannan ilimin ba, ai ba wanda ya sai da shi. Allah yana yin haka a cikin bayinsa, kaga ganan mutum ana ganin sa a wulakanci. Shi sa manzo Allah yake cewa rubba ash'asa aghbara mardudun bil abwa. Manzo Allah yake cewa za a ga a cikin mutane akwai wani bawa kan shi ya ciccure, yayi daka daka, jikin shi kayan shi ya faffarke, yayi datti. In ya zo ƙofar gidan mutane a cewa kai ka tashi mahaukaci, tashi gabar nan. Manzo Allah ya ce wallahi kuma bawa ne na kusa da Allah, da zai yi rantsuwa law aqsama ala Allah la barra, da zai rantsuwa ya ce ya Allah wannan ya zage ni, Allah na roƙe ka yanzu na Allah ka kashe min kai, ka kashe min shi, wallahi yanzu Allah zai kashe ka. Ko kwanan ka bai kare ba sai dai sauran gama shi a cikin kabarin ka, ba zai kafara ba. Idan ana tsakiyar bazara ko tsakiyar sanyi lokacin da ba a tsammanin ruwan sama, in ya ce ya Allah yau so nake kawai ga ana ruwa, wallahi Allah kai ruwa, wallahi Allah ba zai bar shi kafara ba, Allah zai saukar da ruwa. Kaga wannan abin da zai yi Sai ya nuna wa mutane kimarsa da darajarsa a cikin al'umma, wanda da ba a san yana da wannan kusancin ga Allah ba, ana ganin shi wani mahaukaci mahaukaci, amma yanzu sai ga an kuma ana ganin shi wani bawa wanda yake kusa da Allah. A cikin littafin Ar-Rahiqul Ahna, Tajalliyat Asma'illahi Al-Husna na Sheikh Sulaiman Sami Mahmud, a shafi na 272 yake cewa yayi magana akan ita wannan ayar. Sami Mahmud yake cewa Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam, ya wali ya bashi wakilci a ban ƙasa, kuma sannan na daga cikin sha'anin ajiye bawa a ban ƙasa da zuriyarsa shine su karɓi wasu hukunce-hukunce da dokoki da ladubba daga Allah. Wannan dokoki da ake karɓowa daga Allah da ladubba da Allah yake saukarwa bayi a ƙasa da wasiyoyi da Allah yake saukarwa bayi a ƙasa, gaba ɗayan su ilimi ne. Wahayin da Allah ya saukarwa manzo sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza mafi girma ce Qur'ani. Qur'ani daga farkon zuwa ƙarshen shi gaba ɗaya ilimi ne. Kenan ka iya cewa Ubangiji ya halicci ɗan adam ya aje shi a ban ƙasa ne. Babban manufar Allah shine in yana rayuwa a ban ƙasa, duk abin da zai yi da sunan ibada Ubangiji ne zai saukan masa, kuma da abin da Allah ya saukan masa ilimi ne. Kenan babanka abin da aka fara bashi ilimi, abin da kuma ake saukar manzanninka ilimi, kuma aka ce ka rayu akan wannan abin shine Qur'ani da sunnar ma'aiki. Kenan ka rayu akan me? Ilimi. Ba a yadda ka bauta Allah ba sai da ilimi, shi sa aka fara karantar da babanka ilimi. Sannan Allah madaukakin sarki da ya saukar da ɗan adam a ban ƙasa, duk abin da ɗan adam zai nema da sunan abinci ta hanyar noma, ta hanyar sana'a, ta hanyar kasuwanci, cire amfani da ke cikin ƙasa, duka Ubangiji ya horar ɗan adam wannan ne ta hanyar ba wa ɗan adam ɗin ilimi. Duk noman da kake yi, ka gane cewa yanzu idan na ciro irin mangwaro wannan, na yi na haɗa da irin wannan, zai haifar da abu kaza. Wannan abin da kake a ilimi ne ai. Ka gane cewa ƙasa idan aka yi noma sau ɗaya, sau biyu, sau uku, akwai buƙatar a sa mata taki don ta ƙara ɗan tsatsowa kaɗan, ko kuma in bar wannan ƙasar, abin da ake ce shifting cultivation kenan ko shifting cultivation, in bar nan in yi a nan kafin nan ya ɗan sake ɗan tasowa ya zama fertile. Wannan ilimin, wannan abin na cewa in bar nan ya zama fertile, in koma can in yi kafin nan nan ya ɗan zama ya samu fertility, sannan bar can ya samu fertility. Dan wannan yawon da kake ɗin me sunan shi? Ba ilimi ba ne? To waye baka? Ko Allah bai sako ya ce ma kayi kaza kai kaza ba, kawai yau da goben ka ta nuna maka wannan, to ilimin Allah ne. In ka fahimci wannan sai ka gane Allah da ya fara karantar da babanka karatu, Ubangiji ya nuna maka cewa rayuwarka gaba ɗaya ya kamata rayu akan mene? Akan ilimi. Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam, ya sanya masa wasu haƙa'iq, wasu abubuwa a jikinsa, su ma kuma ilimi ne a jikin Adam ɗin, ilimi ne. Misali kaman a alam, yanzu nan idan kafata tana gaban nan, sai wani yaro ashe ya zo da laita masallaci ba mu sani ba, kawai sai zo kunna laita a jikin kafata, me zan ja kafata? Yanzu wannan kaga ban gani da idona ba, amma zafin da na ji a kafata, kwakwalwata tana gaya min cewa ana ƙona na a ina. Yanzu wannan me na samu na cewa wani abu yana faruwa a kafata. To Sami Mahmud yake cewa har a jikin halittar ɗan adam Ubangiji ya saka connection, connectivity, saƙonni da ake samu na sassan jiki. Nan kana jin sanyi, a kana jin zafi, a nan ka soke, a nan ka ƙone, can kana jin an dake ka, wani ya taɓa ka, ƙuda ya taɓa ka. Wannan saƙonnin da sassan jikinka yake samu yake kai ƙwaƙwalwa ta gane cewa waje kaza abu kaza fa yana faruwa, ko abu kaza yana so ya faru. Wannan ma ilimi ne Ubangiji ya sa a jikin babanka, kai kuma ka gada. Shi yasa kake ga idan Ubangiji ya cire ilimin a wannan wajen, sai ka kasa samun saƙon. Lokacin da mutum ya paralyze, ya zama babu response daga wajen da ya samu paralyze din, sai ga in kona shi za a yi ba zai ji ba, in yanka shi za a yi ba zai ji ba. Ilimin da ake, ilimi da ke kai sako daga wannan sassan zuwa ƙwaƙwalwa, ilimin ya datse. Kaman kai ne zaka buga a ce babu network. Kaga abin da yake kai saƙon ku iya yin magana ba ya yanke ba, to wannan ma ilimin ya yanke. Network din shine ilimin da Allah ya sa tsakanin kafa da kai. To in ya yanke sai a ce ilimin ya datse. To a sassan jikin ɗan adam gaba ɗaya Allah ya sa ilimi ne, da haka duk sassan jikin ɗan adam gaba ɗaya ilimi ne. Kai sai Mahmud yake cewa har a halittar ɗan adam da Allah ya shi da gabbai, gaba ɗaya ɗaya haka guda 365 ɗin nan, ya ce su ne adadin kwanakin shekara guda 365. Allah ya ɗaura maka kenan idan a kullum gaba ɗayanka, a kullum kina ana buƙatar gaba ko da ƙwaya ɗaya jinka ta sauke nauyin haƙƙin Allah a kanta. Shi yasa Ubangiji ya jera adadin gaban jikinka adadin kwanakin shekara. Wannan ba ilimin Allah ba ne? Ilimi ne aina Allah. Ba magana a shigo Qur'ani ba kuma wannan. A Sami Mahmud yake cewa da Allah ya nuna wa mala'iku a nan Annabi Adam ya karantar da su, kenan ya zama malamin su. Tun daga nan Ubangiji ya nuna wa mala'iku cewa dan Adam ya fi su daraja, walaqad karramna bani Adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce haƙiƙa mun halicci annabi, mun halicci dan Adam, wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya ce mun ɗauke su a ban ƙasa, mun ɗauke su a cikin teku. Wa razaqnahum min at-tayyibat. Allah ya ce mun azurta su da kayan kaya daɗaɗa, abubuwa da abubuwa masu daɗi, ga sunan barjak. Allah ya ce wa faddalnahum, mun fifita su ala kathirin mimman khalaqna tafdila, bisa halittar mu masu yawan gaske. Mun fifita dan Adam akan halittar masu yawan gaske. Wanda yake nuna maka cewa dan Adam ya fifici hadda mala'ika kenan. An gane? Ta yaya? Masai Mahmud ya ce akwai abubuwa guda tara kusa da za su nuna maka ɗan adam ya fifici mala'ika. Abu na fari shine shi ɗan Adam Allah ya halicce shi, ya halicci babanka ne da hannun Allah. An gane? Allah da hannunsa, da hannun Allah mai albarka ya halicci babanka. An gane? Allah bai gaya wani mala'iku ya halicce su da hannunsa ba. Galibi halitta Allah da kun fa yakun ne. Amma shi ɗan Adam Allah sai da ya gaya mana da hannuna na halicci annabi Adam. Sannan kuma falala ta biyu da Allah ya ba ɗan Adam shine ya karantar da babanmu sunaye gaba ɗaya abin da bai wa kowane mala'ika ba. Shi yasa ma aka ƙalubalance su da in sun isa su faɗa. Abu na uku na fifiko shine Allah maɗaukin sarki ya sa ɗan Adam na fari ya zama malamin mala'iku. Eh, yana faɗa suna ji, yana faɗa suna ji, da haka a bakin shi suka ji, da haka shine malami. Duk wanda aka ce malamin ka yana sama da kai ai. Abu na huɗu shine Allah maɗaukin sarki ya sanya shi shine khalifansa, khalifan Allah a ban ƙasa. Ya za a kai khalifan Allah ne a ban ƙasa. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kai khalifan Allah ne a ban ƙasa. Da haka sai Allah ya fifita ka, ya zaɓe ka, zai sa ka mai gurbin sa, ka zama khalifan sa. Da kai khalifan Allah ne, mai Allah ne a ban ƙasa. Sannan Allah maɗaukin sarki saboda nuna maka darajar ɗan Adam, mala'iku Ubangiji ya sa suke gadin ɗan Adam don shedanun aljanu kada su cutar ɗan Adam. Me rubuta ayyukanka mala'ika ne. Alazim al-Abadi ya ce mala'iku ɗai-ɗai-ɗai guda 17 suke wa kowane ɗan Adam hidima tsakanin safe zuwa dare. Mala'ika ɗai-ɗai 17 suke ma hidima. Me kare ka, me rubuta ayyukanka, me baka kulawa, me kaza, me kaza, me gasu nan duk suna ma aiki. Wannan ai daraja ce a gare ka ai. Abu na shida shine Allah madaukin sarki da ya halicci Annabi Adam, ayar da za mu ji gobe, ya halicci mala'iku su wa ɗan Adam sujjada ta girmamawa. Ai duk wanda aka ce kai je ka gaishe da wani, kenan ana nuna kenan shi wancan da aka ce ya gaishe da ai ya fi ka ne kai daraja ai. Inda kai ka fi cewa ai wani zo ka gaishe da wani. Amma sai Allah ya ce ku je, kuma abun ma da Allah ya ce mala'iku suwa Annabi Adam shine wani abu da Allah kadai ake wa, ita ce sujjada. Sai aka ce mala'iku suwa dan Adam. Ba wa kowa sujjada sai Allah, amma aka ce ku mala'iku je kuwa Annabi Adam saboda a nuna musu girman Annabi Adam. Sannan kuma Allah madaukin sarki ya sanya mala'iku bayan a duniya sun wa dan Adam hidima, a aljanna ma haka za su ga dan Adam hidima. Da mala'iku da wildanin mukhalladun da matan hurul aini gaba ɗayan su a cikin gidan aljanna hidimar ka za su na yi. Kana shiga aljanna ɗauki mata 70 a baka a ce su ma hidima, mala'iku a ce su za su na ka maka kaza, yara ana cewa su za su na ka maka shayi. In dai mala'ika a cikin gidan aljanna yana maka hidima, ka fi shi ko ya fi ka? Sannan kuma abu na bakwai, abu na takwas, Allah madaukin sarki ya ɗaura wa ɗan adam ubudiyya, bauta. Kai sai Allah ya sa ma zuciyar da take umartanka da sabo, inna nafsal amaratun bisu. Zuciyarka tana umartanka da sabo, shedan yana umartanka da sabo, amma Ubangiji ya barka da wannan yaƙin, ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi ranka, ka yaƙi shedan. Wannan yaƙin da kake yi, su mala'iku ba ɗaura musu wannan ba dan ba su da sha'awa. Kuma la ya'suna Allah ma wa yaf'aluna ma. Kai kuma an baka daman kai sabo, an buɗe ma ƙofa na ga hanyoyin sabo.
In kana so zaka yi ƙarya, zaka yi zina, zaka yi caca. Me kawai zai hana ka saba wa Allah shine ƙarfin imaninka. Duk wanda ya shiga jarrabawa ai ya san wahalar fitowa a jarrabawan, wanda shi kwata-kwata bai taɓa shiga ba zai san wahalar ta bai. Dan adam da aka bashi ubudiyya aka ce yayi sallah ƙarfe 4:30 ya tashi ya sallah, lokacin da bacci ya fi koyaushe daɗi, iska ta fara busa mai daɗi, dama ya kwana zafi yana damun shi bai bacci ba. Aka ce ya daga ya fara bacci mai daɗi sai a ce as-salatu kai mai tashi sallah, yana haka zai tashi ya taho qiyamul layl ƙarfe 1, ya ji sallah asuba ƙarfe 4, zai tafi aikin hajji ya biya kuɗi. Ka duba aikin hajjin bana, shugaban wannan hukuma aikin hajji cewa an yi aikin hajji mafi araha shine 2,500,000. Amma haka ɗan adam zai tara kuɗin shekara 10 yana tarawa, ya je ya biya don ya tafi aikin hajji. In ya je ya biya tun daga farkon shigansa Makka har ya gama aikin hajjin a wahala zai yi. Akwai inda zai je shi ana kwana a Mina, Muzdalifa, zai kwana kanshi a buɗe, ga iska ga sanyi, in ka rufe kanka sai kayanka dabba ba rufe kai, haka zaka kwana, ga tafiyar kafa, ga wahala, ga kaza kaza. Amma shi bawa a lokacin da yake yin wannan daɗi yake yi saboda yana neman kusanci zuwa ga Allah. Su mala'iku fa ba su da duk wannan ɗawainiyar a kansu. Babban masifa, babban abu da yake kan ɗan adam na tashin hankali shine sabo da sha'awarsa. Ɗan adam yana son yayi sabo, an gane ai, ga sha'awarsa, kana ƙoƙarin ka tunkuɗe ta, ita kuma tana ƙoƙarin ta jaka. Wannan yaƙin kaɗai da kake da Allah ya baka wannan yaƙin da bai ba mala'iku ba, ai abin nan taklifanci da ɗaura maka ya nuna in dai har ka samu ka ci wannan jarrabawar, kenan kayi wani yaƙin da mala'iku ba su irinsa ba. Su mala'iku ba maza ba ne ba mata ba ne, an gane ai, su ba su da sha'awa ma, ba maza a cikin su ba mata, ballantana kace suna sha'awar juna, babu, su jinsi ɗaya ne kawai, ba jinsin ma namiji ba ne ba jinsin mace ba ne, su haka Allah ya yi su kawai hakan nan, ba su da jinsi. Sannan kuma a koda yaushe ɗan adam yana yaƙar zuciyarsa a abin da mala'iku ba su iya yi, su ba ɗaura musu wannan ba. Sannan Allah maɗaukin sarki a wannan ayar ya tabbatar mana da inda Allah maɗaukin sarki yake cewa an faqala, Allah sai ya ce an bi'uni bi asma'i haula, an bi'uni, ku bani labarin sunayen wayannan abubuwan. Allah ne ya ce faqala. Jiya mun ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, Ubangijinka ya ce wa mala'iku. Wannan yasa malaman Ahlus sunna suka ce aqidar da take aqidar ƙwarai shine ka yadda Ubangiji yana magana. Wannan maganar Allah kuma magana ce wadda masmu ana jinta, kuma magana ce wadda tana da harufa, amma jin da za ka yi ba irin jin da nake magana kake ba. Idan Allah yana magana ta ko ina jikinka zaka na jin maganar Allah, dan ba maganar mutum bace. Amma wannan Qur'an da ka gan shi da larabci haka, larabcin shi haka haka ya zo daga Allah. Ka gane sannan yadda ka ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, wannan magana a haka haka ta fito daga bakin Allah, haka mala'ika ya karɓe ta, haka ya kawo manzon Allah. Maganan Allah ce a hakanta. Dan ba za a ce da wani yare Allah ya manzon Allah ne juya ba. Inda manzon Allah ne juya ba za a ce qala ba. Qul a'udhu, qul a'udhu, qul huwallahu. Me yasa manzon Allah ya ce qul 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 din? Babu. Shi yasa wani malami ya ce kowane yare sai da ka samu Qur'ani akwai shi a cikin Qur'ani. Qul i wa rabbi innahu, bawo shi ya ce kuma ka ce eh, haka za mu ce ne eh da Ubangiji na. Ka gana sannan da haka yadda kai Qur'an ne, yadda ka ji magana Allah masarki yana magana, maganarsa tana da harufa kuma ana jinta, kuma yadda yake so ya isar da ita haka yake isar da ita, kuma yana yin magana a lokacin da ya ga dama, a inda ya ga dama, da abin da ya ga dama. Ba wanda ya ce sai Allah ya magana dole. Amma yanzu idan ka ce a Qur'an nan ba maganan Allah bace, sai mu ce to maganan waye? A ba Allah ba ne ya faɗe shi haka, sai a ce to yaya Allah ya faɗa? Shi dai ubangijin ga yadda ya faɗa, kuma maganar Allah yadda mala'ika ya karɓo ta a haka. Wa ina hadu minal mushrikin istajaraka.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله.
Allah ya ce wa ina hadu minal mushrikin istajaraka, ya mama idan wani cikin mushrikai ya nemi ya makwabce ka ya zauna da kai, fa ajirhu, ka bashi dama ya zauna da kai din, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji zancen Allah. Kinan Qur'anin nan maganan Allah ce a hakanta. Kai yanzu da zaka ce ba maganan Allah bace a haka, kai yanzu ma buƙaci ka ga mana to ya take? Ba nan ba ma. Suratul Nisa ayat 87.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha, dan ka tabbatar da Allah yana magana, maganarsa kuma ana jinta da sauti da murya da haruffa. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu wani an bauta bisa dacewa da cancanta sai shi kadai. La yajma'annakum, Allah zai tara ku ila yawmil qiyama, zuwa ran tashin qiyama, la raiba fihi, babu kwanto sai ta zo. Allah sai ce wa man asdaqu minallahi hadisa, wai wa yafi Allah gaskiyar labari ne? Je ka 122 a suratul Nisa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Wa'adallahi haqqan.
وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Anan sai Allah ya ce wa man asdaqu minallahi qila, wai wa yafi Allah gaskiya wajen magana ne? Nisa again aya ta 64 wa rusulan.
ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayk. Allah ya ce akwai manzanin da mun baka labari gabanin nan, akwai manzanin da ba baka labari ba. Sai Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana iya magana. Idan maganan Allah ba sauti ba ne, ba murya bace, ba harufa bace, ba wanda za a ji ba ne, da yayi Annabi Musa ya gane maganan Allah da ya ji. Allah sa muna ganewa. Ma'ida 116.
وإذ قال الله يا عيسى وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Allah ya ce wa iz qala Allah, tuna yayin da Allah ya ce wa Isa dan Maryam, a anta, shin kai ne ya Isa, qulta lin nasi, kace wa mutane, ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, mutane ku riƙe ni ni da mamata a matsayin alloli koma bayan Allah. Allah zai tambayi Annabi Isa, a ga Isa ga Allah suna magana, ya tambayin Isa, kai ka faɗa? Duk magana ɗan adam zai ji ta ya fahimta, to magana ce za ta sautin wa harfin. Usaimin haka faɗa cikin Fiqhul Ibadat. Yace to dan haka Allah madaukin sarki yana magana lokacin da ya ga dama, da abin da ya ga dama, da wanda ya ga dama, a san da ya ga dama. In yanzu kace Allah baya magana, kana so ƙaryata Allah ne. In kace maganan Allah ba wanda ake ji ba ne, to ya Annabi Musa ya ji, ya Annabi Isa ya ji? Kana so ƙara ƙaryata Allah ne. In kace ba ma boce sauti ba ne, to meye ne kenan da ya Allah yayi maganan? Kana so ƙaryata Allah ne. An'am aya ta 115. Wa tammat.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
La mubaddila li kalimatihi.
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Ta yadda zaka gane maganan Allah suna zuwa a kalmomi ma, sai Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Idan magana ba yin ta ake ba, ta yaya za ta zama kalma kalma? Yanzu duk magana nake ai kalma kalma take zuwa ai, ko ba haka ba ne? Yanzu idan aka ce allama, kalma ce ba? Da ainun da lamun da mimun kalma ce. Shi yasa Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, a wata riwaya wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika, sidqan wa adla, a babin gaskiya ta cika, a babin adalci ta cika. Kenan gaskiya ta kai makura wajen gaskiya kalmar Allah, a babin adalci kalmar Allah ta kai makura wajen adalci. Shi yasa Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi, ba wanda yake canza kalmomin Allah, ba wanda ya taba Qur'anin nan, kalmomin Allah ne. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah shine mai ji, Allah shine masani. Mu je suratul Baqara baya kaɗan, 253.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله.
Allah ya ce tilka rusulu, wancan sashin manzannin, faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah ya ce mun fifita sashin su akan sashi. Allah ya ce minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda Allah ya masa magana, Annabi Musa.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
A Araf kenan 143, ya marge mu aiki. Shi daɗin haddan Qur'ani yayi. Eh fa Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da annabi Musa ya zo inda muka yi wajen miƙatin inda za mu gana da shi, wa kallamahu rabbuhu, ubangijin annabi Musa ya masa magana. Idan ka ce magana ba murya bace, ba sauti ba ne, ba kana bace, to ya annabi Musa ya ji? Ba annabi Musa ba ma, har banu Isra'ilawa Allah annabi Musa ya gayyato sun ce suna so su ji zancen Allah, kuma sun zo kuma sun yi magana kuma sun ji zancen Allah din. Idan ba murya bace ba sai da yaya banu Isra'ilawa suka ji magana nan ka ce a to ai wayannan annabawa ne, to su kuma banu Isra'ilawa su annabawa ne, amma sun ji zancen Allah ai. Da suka yi suka ce a to kuma yanzu mun ji zancen sa, tabbas mun tabbatar da wannan ba maganar mutum ba ne, maganar Allah ce, to muna so mu ga Allah din. Banu Isra'ila kenan ai. Allah madaukin sarki ya tabbatar da yana magana, kuma yana magana ne a san da ya ga dama, da yadda ya ga dama, da abin da ya ga dama. Ba wanda ya sai Allah ya magana dole, amma idan gurin ya tashi magana zai yi magana da wanda ya ga dama, inda ya ga dama, a yadda ya so. Zaka ji maganar yadda Allah madaukin sarki so. Ya magana annabi Adam, ya magana kamar da muka faɗa nabiyyun mukallamun, ya magana annabi Musa ga ayoyi mun yi ruwan su, ya magana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Mi'raji. Manzo Allah aka ce ka gan shi, ce a'a, ya dai bani salloli na naji na koma kusan sawuna annabi Musa yana miyar da ni, ya ce ban gan shi ba, amma akwai shamaki tsakanin mu da shi, ban samu na gan shi ba. Nurun anna urahu, akwai haske tsakanin mu da shi, ban iya na gan shi ba. Amma manzo Allah yayi magana da Allah, manzo Allah ya ji maganar Allah. Allah sa muna ganewa. Da haka wanda yake tabbatar maka ubangiji yana magana a sadda ya ga dama da abin da ya ga dama, maganar sa amma ba irin ta mutane bace. Amma magana ce ma abociya harafi da sauti, za ta harfin wa sautin wa kalimat, amma ba irin tamun nan bace. Amma dai sauti take da shi, da harufa take da shi, da kalmomi take da shi, amma kuma laisa kamithlihi shay, maganar sa kuma amma ba irin tamu bace. Amma kuma ana ji, ana ganewa, ana fahimta, ana sanin saƙon da yake isarwa a haka din. Ya yake ba mu sani ba, sai wanda suka ji annabawa su ne kadai suka san ya yanayin magana take. Wannan kawai ka riƙe shi hankalinka sai ya kwanta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.